Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Shirin Sirrin Matasa shiri ne da mukan gayyato matasa don tattaunawa da su kan wasu batutuwa da suka shafe su. A yau shirin na farin cikin gabatar muku da wani matashi, wato Isa Muhammad, inda za mu tattauna da shi akan batu na ƙarancin ziyara, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki na sallah. Ƙarancin ziyarar dai ya fi ta'allaka ne musamman akan matasa maza. Saboda haka ne muka ga ganin dacewan mu gayyato matashi don ya mana fashin baƙi game da me yake janyo wannan ƙaranci na ziyara dai a wannan lokaci. Kada ku manta dai, shirin Sirrin Matasa shiri ne da kan ilmantar, mai faɗakar, a lokaci guda kuma ya nishaɗantar. Ina farin cikin gabatar muku da Isa Muhammad. Isa Muhammad, sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In muka shiga cikin shirin kai tsaye, tambayar da zan fara yi ma, duba da yanzu muna lokaci na ana hidimar bukukuwan sallah babba, yau ana kwana ɗaya kenan da sallah. So wani abu da ya janyo hankali na gaba da na lura shine matasa, musamman maza, ba su cika kai ziyara ba gidajen 'yan uwa da abokan arziki ko kuma 'yan uwan mahaifa ko iyaye mata haka. A baya da abin ba haka yake ba. So yanzu me ya janyo matasa maza suka ja baya ga wannan muhimmin abu da suke gudanarwa?
To, gaskiya abubuwan da suka ja wannan abu akwai su da yawa.
Na'am.
Na farko dai, yanzu mata sun fi maza yawan lokaci, kuma sun fi su ɗabbaƙa wannan sunna ta ziyarce-ziyarce. Sannan kuma abu na biyu, gaskiya akwai yanayi na yawace-yawacen guraren shaƙatawa wanda za a ga mafi akasarin wannan maza sun fi irin na ce ma guraren yauwa sun fi su, na ce ma guraren shaƙatawa irin su guraren outings haka, kamar irin su mostly in ka je wajen yauwa, in ka je irin su gidajen zoo, irin duk wani guri na kalle-kalle, za ka ga mostly maza sun fi yawa gaskiya.
Sun fi mata zuwa kenan. Eh, shaƙatawan kenan da ka faɗa ai. Sam.
So wayannan dalilai suna daga ciki. Sannan kuma na biyu, kamar yanzu a hanya ta kafin in ƙaraso nan, za ka ga mafi akasarin mutanen da za ka gansu a gurin business, wajen sana'a kenan, za ka ga mostly maza ne gaskiya. Kusan zan ce ma yanzu dai zama ya ƙare wa matasa haka. Za ka ga ba su da lokaci gaskiya, shi yasa ziyarar ta musu take musu wahala. Ba su da cikakken lokaci. To matan ne suke samun dama su rinƙa gudanar da ziyaran yadda ya kamata. Haka in ma kuma ka samu saurayin zai zo ziyarar, za ka ga ziyarar dai ba ta wuce ne ya je wajen budurwarsa ko kuma wani abu makamancin haka. Amma normally irin ziyarar dangi waye, gaskiya yanzu matasa mafi akasarinsu gaskiya bai fi irin 30 to 20% ba ne a cikin 100 suke yi.
To
Saboda waɗannan dalilai da na zayyano.
gaskiya ne.
Eh.
To amma da ka ce maganan yawanci matasan saboda abubuwan da ya sha gabansu, ka lura cewa wasu za ka gansu a zaune a gida ba abin da suke yi, ba su kai ziyaran ba. Kana ji na? Ba su kai ziyaran ba kuma suna zaune ba su yi wani abu ba.
Na'am. Mm. Haka ne.
Su ba su je sana'ar tasu ba, ba su je sana'ar ba, kuma ba su je ziyara ko aiki da suke da shi ba su je ba.
Mm.
Kuma kana maganan cewa ai da yawa wasu aiki ne musu yawa. Ka lura da hakan kuwa?
Eh, haka ne. Dama ka san na ce zan zayyano wasu daga ciki ne. Akwai su da yawa wanda ban faɗa ba.
Mm. Mm.
Kamar wanda kake faɗa suna zaune ɗin, wasu za ka ga suna amfani da wasu abubuwa na ɗauki na nishaɗi kamar chat ɗin nan misali, social media.
Mm. Mm.
Mostly za ga wasu sun fi wannan abun yana ɗebe wasu daga cikin lokutansu.
Eh.
Suna amfani da wannan, duk da wasu suna fakewa da cewa shi ma ai wani dandali ne na sada zumunta, ka gane?
Sada zumunta.
So wasu suna fakewa da waƴannan guraren su yi akwai kuma wanda ma za ka ga suna zaune ɗin.
Mm.
Gaskiya wani za ka ga ziyarar ma bata dame shi ba. Maza suna da wannan, ban sani ba ko halayyarsu ce haka.
Mm.
Suna da wannan ɗabi'ar ta ka ga basa ziyara ɗin gaskiya mata sun fi su 100%.
To a baya ka yi maganar cewa yawanci wurin shaƙatawan da kake magana shi yake janyo hankalin matasa. To shi wannan ziyarar fa in ban manta ba dai ai abu ne mai kyau a addinin Musulunci.
Na'am.
Hasali ma an ce yawan yin sa yakan janyo tsawon rayuwa
Na'am. Mm. Na'am.
ga mai yin sa.
Haka ne.
So amma sai ka ce suna mai da hankalinsu game da wuraren shaƙatawa.
Eh.
So sai nake ganin kamar shi ziyarar bai fi wurin shaƙatawa muhimmanci ba.
Haka ne, ka san akwai abin da addini zai ƙarfafa, akwai kuma abin da za ka ga mutum sha'awarsa kawai ta ƙarfafa mashi, ko ba haka ba?
Mm. Gaskiya ne.
Shi ziyara kusan abu ne a cikin sunna ce a cikin addinin Musulunci, ko ba haka ba?
Mm.
Sunna ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. So ban ce ma dama matasa gabaki ɗaya ne basa yi, wasun suna yi, amma gaskiya ba matasanmu maza ba su ba ta ƙarfi kamar yadda mata suka fi ba ta ƙarfi ba.
Mm. Mata, eh.
Wannan shi ne. Sannan abu na biyu, yawancin za ka ga mostly wanda dama za ka je a ziyaran ka riska, za ka ga yawanci mata ne a gida.
Eh.
Mafi akasari mazan gidan wasu ba su nan.
Gaskiya ne.
To za ka ga yawanci harkar dai matan sun fi wannan ɗinta, sun fi ɗabbaƙa sunna, sun fi riƙe ta da ƙarfi.
Eh. So bara mu je hutun taƙaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗaura.
Eh.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne da muke tattaunawa da Isa Muhammad kan batu na ƙarancin ziyara a ziyarce-ziyarce a tsakanin matasa, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki na bukukuwan sallah. Za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road. Ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
To, barkanmu da dawowa. Isa, in na ƙara ma wata tambaya guda ɗaya, misali, shi wannan ƙarancin ziyara ga matasa ana alaƙanta shi da matasan nan wasu ba su cika son su je gida ba, gidan 'yan uwa haka misali a masu ko kuma a tambaye su wani ɗan kuɗi haka ko kuma wani abu. Wannan yana da cikin matsalar?
Yauwa, alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, na ce ma akwai dalilai da yawa da suke hana namiji yin ziyara. Gaskiya ka san ni ma namiji ne, kuma ina jin wasu daga cikin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
A ciki akwai wannan wanda ka faɗa ɗin. Namiji mutum ne mai son ya ga yayi wani abu mai na burgewa ko kuma wani abu da zai ji kamar na irin kamar da yake zai sami yabo.
Eh.
To za ka ga yana so ya ga in ya je ziyara, tunda a matsayinsa na namiji yana sa a ransa cewa kamar za a iya buƙatar wani abu a tare da shi. Kuma in ya je guri ma ya ɗan ba da wani abu, kamar ya fi jin ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
So in ya miji ya ga ba shi da wannan abin da zai bayar ɗin, so za ka ga irin baya samun ƙarfin gwiwan ne ya je ɗin. Wannan gaskiya yana hana matasa samari iri na su gudanar da wannan ziyara.
To amma da shi wannan ihsanin da yake tsoro da ziyarar, wanne yafi muhimmanci?
Duka kowanne yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
A'a, wanne yafi?
Duka ai kai ma ka ce ihsani, ihsani kyautatawa kenan, ko ba haka ba?
Eh, a'a, ai wai misali ai abin da ya rage ziyaran kenan ai.
Kuma duka a ciki yawwa, eh, abin da yake
Kana ganin in baka da shi ba za ka je ba.
shine matsalar.
Su kuma iyaye misali ƴan uwa ɗin suna ganin su ba don wani abu a zo a gaishe su ma su wani abu ne.
To haka ne, ka san kuma mutane suna faɗa ne, amma tsakani da Allah in ka je ka bayar ɗin kamar ka ɗan fi kwarjini kuma ka fi za a fi daraja ka ɗin.
Ya fi ganin mutunci, eh.
Duk da dai in ka je kai ziyarar ma za a ji daɗi, amma kuma in ka yi ɗin za a ji daɗi. Sannan kuma wani za ga ya saba da in ya je sai ya bayar ɗin. To za ga duk lokacin da baya da shi zai ga ai in ya je za a tsammaci zai bayar.
In ba shi da shi kuma sai ya
So wannan zai rage mai ƙarfin zuwa ɗin.
eh.
Wani ma sai ya tafi zai dinga wannan sake-saken. So daga ƙarshe za ga ya dawo ya haƙura bai je ɗin ba, saboda tunanin in ya je za a sa rai, kuma maybe dama gurin da zai je ɗin guri ne wanda ana da buƙatar wannan ihsanin nashi.
Eh. Na buƙa gaskiya ne.
So kaga wayannan dalilai su ne suka daɗa taɓarɓara harka ta ziyara, wanda sai aka bar wa mata. Dama macen an ganta ba a tsammanin komai a tare da ita.
To mun zayyano matsalolin.
Eh.
Ya kake gani za a magance wannan matsala? Da a baya dai ba haka ake ba, yanzu aka koma haka, aka zama haka. Ya kake gani za in ana so a koma baya matasa su koma yanda suke a baya zuwa ziyarce-ziyarcen nan, ya kake gani za a shawarce za ka ba matasa shawara?
To, to gaskiyan magana shine abin dai shine na farko mu gane cewa ita ziyarar nan sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Manzon Allah shine ya ƙarfafa gwiwa a yi ziyara.
Na'am.
So mu kalle ta ta wannan fuskar kawai. Wani za mu je mu waye mu ihsani ko wani abu ko me, tunda asalinta ma ita ziyarar ihsani ce ita karan kanta, ko ba haka ba?
To a je ziyarar ma ba don a ba da kuɗi ba.
Yawwa, shi kanshi aje ba dan a yi ba da kuɗi ko wani abu, ihsani ne, kuma kana da lada tun a tafiyarka har dawowarka.
Mm. Na'am. Na'am.
So don haka mu fara ɗaukan wannan abun. In Allah ya sa mutum ya samu abin da zai kai, falillahi alhamdu ya kai.
Mm.
In bai samu ba, ka je ka yi magana mai daɗi ma sadaka ce yanzu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don haka ni ina ganin matasanmu mu sauƙaƙa wannan abun. In Allah ya sa muna da abin kaiwa mu je, in ma ba mu da abin kaiwa mu je. Eh, wannan a shawarce kenan, kuma wannan shine abin da ya tabbata.
A shawarce kenan. Na'am. To ban san me da me za ka ƙarƙare mana a jawabin naka ba, ko za ka yi sallama da masu sauraro?
Yauwa. To a jama'a, ina mai sallama a gare ku da fatan na gode wa wannan gidan jarida na Mujallar Matashiya da ya bani wannan lokaci mai kyau na ziyarce ku a wannan yanayi na sallah, kuma na zo aka samu aka tattauna da ni.
Na'am. Na'am.
Na gode, na gode. Allah ya ɗaukaka wannan gida na mujalla ta Matashiya. Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su damar cimma duk wata manufa tasu ta alkhairi. Wassalamu alaikum.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Sirrin Matasa, inda muka tattauna da Isa kan Batu na ƙarancin ziyara ga matasa a wannan lokaci, musamman a cikin wannan lokaci na bukukuwan sallah.
Sirrin matasa.
A madadin shi bakon namu Isa Muhammad da shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, ni ne shiga na gabatar ke cewa kasance wani lokaci.
Sirrin matasa.